Bambanci da wadda annabawa suka yi tun can baya, saboda sallah ai ba zuwan manzo Allah aka fara yin sallah ba.
Eh.
Tun kafin
Kafin in baka amsa, tana da bambanci. Ka san abin da yasa na ce maka sallah
annabawa suna yi. Kaga
Sai
kafin kai tambaya, shin annabi ya samu a garin Makka ana sallah ko bai samu ba?
okay, ka kola kola kola. Aha. In ji malam wai kamin ka ci gaba.
Annabi ya samu a garin Makka ma suna yin sallah ko bai samu ba?
Na'am.
Tambaye shi, annabi ko da ya taso a Makka ya samu mutanen da ya taso su cikinsu suna yin sallah
Okay, kola, in ji malam wai sallallahu alaihi wasallam da ya taso ya samu ana sallah ko babu?
ko ba sa yi?
Ya samu ana sallah daga lokacin da annabi ya zo, ai ya san da ana sallah, ba wai sai da aka zo annabi ba ka fara yin sallah
Eh.
To wace irin sallah suke yi ko da annabi ya zo ya samu suna yi?
ba.
Idan
Malam
annabi ya samu suna yin sallah, sallar shi da tasu akwai bambanci?
Annabawa suka yi idan kuma
okay, irin sallah shi
A'a, ba annabawa nake tambaye shi ba, sarki zaki.
cewa
Mutanen Makka da ya haƙuri,
kola an samu fahimta.
mutanen Makka da annabi ya taso a cikinsu.
Eh.
Ko da annabi ya taso ya samu suna yin sallah, sannan shi tashi sallar da ya zo yana yi akwai bambanci tsakanin tashi da tasu ko babu?
To, in ji malam wai kaji a mutanen Makka da annabi ya taso a cikinsu ya samu suna sallah, sa'annan sallan da suke yi akwai bambanci da tashi da tasu ko babu?
To ai shi ne mai tambayar nan ya bambanta min sallar da sauran annabawa suka yi can baya wanda muke yi, tunda ai kaga shi ke kalubalen da sallar da muke yi yanzu ba ɗaya bace ba.
Eh.
To kaga sai ya bambanta sallar da sauran
Eh.
Yanzu zan bambanta maka, amma kafin mu zo maganar annabawa, ai tun da a garin Makka a nan annabi ya taso, ya samu kuma ya ka ji haƙuri.
ba wai sai
Shin ya ka ji haƙuri, mu ba abin gwari-gwari ɗan uwa idan ana so a
ke fara.
Kola, in kai magana kaɗan shi ka ji kai ma kaɗan, amma kaga
gane. Abin da nake so ɗan uwa, kafin mu zo maganar annabawa, mu tafi can sama, mu fara da ƙasa tukunna.
ana ƙara ƙwarai da Allah ka samu wuri ɗaya ka tsaya.
A Makka, shin ko da annabi ya zo ya samu suna yin sallah ko ba sa yi?
Kola, kaji?
Ina jin ka.
Eh, malam wai cikin maganarsa zaka ba wa kanka amsa. Shine a Makka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su suna yin sallah ko ba su yi?
Ai tambayar da ne mashi bai bani amsar ta ba, ina tambayar shi ne cewar
Eh, haƙuri kola, shine malam yake cewa wani aka abun gwari gwari zaka samu amsanka mai kyau. Shine a Makka da Annabi ya taso a cikinsu ya same su suna sallah ko ba su yi?
ya samu wasu suna yin sallah kan kara.
A'a, ba wasu ba, ni ina so ne yanzu tun da kai ka ce Ƙur'ani ne, yanzu mu tafi Ƙur'ani. Allah da ya ce wa ma kana salatuhum indal baiti, sallar da suke yi bata kasance ba a wajen ɗakin Allah illa muka'an wa tasdiya, fati ihu ne da hayaniya. Fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Ina so bambanta mu tunda kalmar sallah aka ce kuma a wajen ɗakin Allah. Mai bambancin sallar da annabi da sallar da Allah ya ce su ma suna ɗakin Ka'aba, mai bambanci?
Gaskiya ne. To kana ji malam?
Yana ji.
Yawwa, abin da nake so ka gane, kai baka kalubalanci sallar da nake Qur'ani take ba an dan Allah.
A'a, kar ka damu, ai wannan zan amsa maka. Amma tunda dai ana magana akan lafazin sallah ne, kuma wannan ba maganan hadisi ba ne, ballantana ya zama matsala, maganar Qur'ani.
Kai ka ce malam ya kalubalanci sallan da kai kake, malam bai san ka ba balle ya kalubalanci sallan da kai kake. Wani sallah kake yi?
Ai ke yi raka'a huɗu azhar
Yanzu kalmar raka'a da ka faɗa malam, dala kalmar raka'a akwai ta a Qur'ani?
ba ita ce muke
A'a, tsaya, tsaya tukunna. Dala malam, kalmar raka'a da ka faɗa, kalmar raka'a akwai ta a Qur'ani?
kaga idan tana da bambanci da sauran annabawa ka ba amsa ba ta da bambanci da ita da watan, to kaga magana ga kalubanta alqur'ani bai taso ba in dai baka bambanta masu bambancin sallar annabawa da suka yi a can baya ba da al'umma da aka da can baya ba.
Kafin
Ah, ina zuwa kola, kaman ka ya kuri, kaman ka juya magana ne. Malam na ƙarfafa sallan da ake yi wanda mu muke yi. A shi uku huɗu biyu huɗu huɗu.
kalmar
Ka gane? She kai ka zo kai ka ce malam kuma ya ce da kake yi ba.
Kalmar raka'a da ka faɗa yanzu.
Mala ya je ƙasar wannan wata kira suna, bayan ya je ya yi sallah ya ce to sallar da yake ai ta hadisi ce.
Eh.
Kuma ai an ba da an tambaye shi wannan ɗin Musa Azar sallah, shin tunda ba ta alqur'ani ba ce ake mun ji ba cikin kwan take ba, to ai shi addini ba sai da umarni. Shin a kawo umarnin sallah raka sallah
Ai sarki zaki, da Allah kake magana, ya ba a hankali a hankali za a gane abin da nake so da kai dan uwa.
Okay, kola, ji malam wai ka bi shi a hankali, ya haƙuri zaka gane.
a kawo.
A ba a hankali in dai ka zo kana so a gane ne. Abin da nake so dan uwa ya gane.
Eh.
Yanzu a cikin sallar da masussuka yayi wacce kowa ya gani an yi iqama. Tunda ka ce sai an samu umarni ake yi.
Eh.
Da Allah ina so ka faɗa min inda Allah ya ce ai iqamar da kuma yadda Allah ya rubuta ta a Qur'ani ɗaya kenan. Mu fara da wannan. Faɗa min inda Allah ya ce ai iqama a sallah da kuma kalmomin da aka yi amfani da su cikin iqama
Eh, ƙwarai ko ina jin ka.
Eh, malam ya maka tambaya. Wai ina aka yi ce a yi ikama?
Okay, to ai idan aka tafi haka kaga ba zai fahimce da wannan shi ba, amma
Bismillah.
a sallah, faɗa.
da amsa wancan magana da ne a baya ta cewar shin bambanci
A'a, dan uwa, abin da nake so yi haƙuri kar mu tafi, ai so nake yi a gane ne, shi yasa na ce abin ɗaya bayan ɗaya.
ba kaga a ko mutum
Ka gane? Sallar da masussuka ya ka ji haƙuri, sallar da masussuka ya ji yayi kafin a fara ta, ya ka ji haƙuri.
da bambanci
Sarki zaki, kowa abin da ya gani.
da muke yi.
Kola, ya haƙuri. Fahimta mu.
Kowa abin da ya gani a duniya, farko iqama aka yi.
Eh.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, aka gama aka yi kabbara sannan aka shiga sallah.
Eh, eh.
To wannan iqamar ita muke so farko tukunna, inda Allah ya ce a yi ta da sigar ta yadda take a kawo mana ita a Qur'ani.
Eh.
Kar ka ɓata mana lokaci, fara kawo mana ita a Qur'ani kafin mu yi gaba.
Yawa, ina jin ka.
Eh, wanda kawo masa
Za a fara kawo mana wannan iqamar da yayi da inda Allah ya ce iqama in zai sallah cikin Qur'ani, fara kawo mana sai mu yi gaba. Kuma ba ma son wani bayanin ka, kawai janyo mana ayoyi, faɗa mana inda take a Qur'ani da inda Allah ya ce haka.
babu
Babu wancan hujja, babu wancan a shi wajen
A'a, yi haƙuri. Ai yanzu ina so tun da ka ba da misali ne da sallar shi. Wancan amsar da ka magana zan dawo zan baka amsa. Amma yanzu tun da ka ce ba a yin abu sai da umarni, to ina so faɗa min inda Allah ya bashi umarnin yin iƙama, sannan ka faɗa mana inda iƙamar take a rubuce a Qur'ani. Kaza shikenan kawai, ina jin ka.
wannan. To ai shi kaga tun farkon alqur'ani da ya zo.
To ai bayani za ka yi yanzu, bana buƙatar bayanin ka. Yanzu aya kawai nake so ka bani ga inda Allah ya ce iƙamar, sannan ga kuma yadda iƙamar take a rubuce a Qur'ani.
Ai bayanin ba shi.
Kala shikenan kawai.
Na'am.
Eh, to yanzu na ji abin da ka faɗa, ina son yanzu ka tunda kai ne wa tambaya kaga ka hau ne akan cewa
A'a, zan baka amsa wallahi tambayar ka.
Ah, malam zai baka amsa, tambayan ka tana nan.
Wallahi zan baka amsa. Amma tun da ka yadda cewa sallar da irin sallar Qur'ani ne haka annabawa ke yi, to yanzu ina so faɗa min inda Allah ya bashi umarnin yin iƙama a Qur'ani, sannan faɗa mana inda iƙamar take a rubuta a Qur'ani. Gashi a gabana sura 114, gashi izu 60, sai mu buɗe mu ga wace sura za mu samu wannan iƙamar. Faɗa mana.
To, masha Allah, kola muna jin ka.
Gaskiya ne. Yawa, to shine ai sarki zaki.
Na'am kola.
Sarki zaki.
Na'am kola.
Yawa, abin da nake so ni shine ai kaga ba a zuwa gaba sai an wuce baya. Ko ba haka ba ne ba?
A'a.
Shin wancan magana in ya ce man sallar da muke yi da bambanci
Eh.
A'a, ai na ce maka zan zo wajen zan baka amsa. Amma yanzu cewa ne tun da ka yadda cewa masussuka sallar da ya yi.
a can faɗa kenan ai sai mun gama wannan tukun sai mun
Malaji shi an gama wannan sannan aje wancan. Aje.
A'a, to ai ba sai an gama wannan ba. Sarki zaki, idan bai da wannan amsan mu tafi ta biyu.
Eh, na'am.
Na biyu, maganar raka'a da kai.
Eh.
Dala a cikin Qur'ani zaka iya faɗa min inda kalmar raka'a take?
Malam Isa?
Salamu alaikum. A
Ya sauka ne?
Eh, network ya sauke shi. A malam Isa, ba za mu ba wa kowa dama ba, muna jiran ka.
To, sarki zaki. A mai adalci, a dawo da shi, a dawo da baƙo.
Eh, muna jiran Malam Isa, muna jiran ka, muna jiran ka. To a kola ya sunan shi nan a Al'amir, kai yi magana kamun shi, bayan ka ba za mu ɗauki kowa ba, muna jiran Malam Isa, kai muke jiran ka. Malawa dawo da kai.
Ku dawo da shi, sarki zaki.
Eh, insha Allah.
Kama doka mai kira da kanka, dawo da shi.
First. Don Allah in wannan kusa da shi, in ka ce sai kare kusa ya masa don Allah. Eh, bismillah, Al'amir, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zaki suna na Haruna Mudan Abubakar daga nan Kwatano, Benin.
Okay, masha Allah, malam.
Malam Haruna, muna jin ka.
Yawa, ina muku fata alkhairi kuma ina ƙarfafa muku gwiwa akan wannan aiki.
Masha Allah, muna godiya.
Kuma wannan abun fa mu da muna ɗauka shi muka yi sai mu ɗauke shi wasa.
A ta wuce wasa.
Muna wuce muna dariya. Amma ba ya wuce ba inda ake tunani.
Na'am.
Saboda akwai wanda na gani yana da rasta, yana nan yana yi da Faransanci. Yana ta tafiya da mutane.
Shi ma dan kurari ne da rasta.
Da rasta.
Eh?
Yana mata fatawa cewa suna iya yin sallah da suna haila, suna iya sa ƙarin gashi, duka abu da bai zo cikin Qur'ani ba yana halitta musu.
Eh.
Kamar dai addini dai na san rai
Na'am.
da abubuwa dai makamantan haka. Wanda su kuma yana yin daidai da abin da kuma ransu yake so, mutane kuma suna tambaye shi. In ya ɗora bidiyo sai ka ga yanda yake samun comment da sauransu, za ka gane cewa gaskiya yana tafiya da mutane. Akwai ɗan uwa wanda yan Cameroon da sauransu suna ta mishi raddi, amma dai gaskiya har yanzu ba a samu wanda ya yi irin bayani ba haka irin na malam, wanda yake zai ƙarfafa musu, wanda zai buɗe mutane kwakwalwarsu su gane cewa ba
Ka ce dan uwa koyon Faransanci ya kama ni kenan.
Wallahi wala ya zama dole.
ya kamata a ce cikin abokanan nan naku na nan wajejen wanda suke wannan ku dinga dan lura da su, su dinga ɗaukar lokaci suna yin magana akan irin waɗannan abubuwan.
Eh. Na'am.
Saboda abin da ya shafi nan Benin, Togo da sauransu, akwai mutane sosai wanda suke musulmi kuma ba sa jin Hausa, balantana su lura da abin da ake cewa.
Wallahi da gaske ne.
Kuma yau wannan sauraron abin da na yi ya warware mun shubaha sosai da na saurare shi.
Eh, amma tun da kai kana ji kaya karatu malam za mu sauke maka kai mana tarjama, saboda yana da kyau.
Wanda
Za mu yayyanke maka wani wuri a mana tarjama da kyau mai kyau, insha Allah mu yada shi.
Da Faransanci kenan.
Da Faransanci, na'am.
Wannan aiki gaskiya sai da a samu kuma wanda zai kware sosai a Faransancin, tunda ka san ko abin da ba za ka iya lokacin da
Eh, a no, gaskiya ne, saboda karatun malam yau ni da kaina ya kamata mu nemo wanda ke yin haka, ko kuma na duba in gani in yaran da su sami mini a Google, in akai sa akwai wanda kana karatu kana magana shi a kwamfuta na zuwa maka, amma na kwamfuta nan bai zuwa daidai saboda akwai wani kalmomi kamar kan da malam yake magana larabci ne yayi kama da juna, saboda ko rubutu kai in dai a Hausa ne, in kwamfuta zai juya maka shi ga ya baka wani ma'ana, wani abu daban. Ya kamata a samu wanda zai tarjama sosai gaskiya haka.
Wannan gaskiya ne, amma da yake shi ita da'awa ta sunna tana da faɗi.
Ga wani bawan Allah wai sunna gidan hujja ya rubuta mana wai zai iya. To don Allah ka turo mana namban ka, don Allah ka turo mana namban ka. Ko da yaushe malam in zai karatu da ababa haka muna samun tarjaman karatunsa cikin Faransanci. In ya gama karatu za mu sake zuwa mu zo mu saka kuma.
Ka ce sarki zaki, koyon Faransanci dai ya kama ni.
A wallahi malam, tunda da an ce wai a ga mai rasta na kwashe jama'a ya kamata a shiga wuri.
To kaga dole ne in ɓata lokaci in koyi Faransanci a dai ta buga da ni, sarki zaki.
Ya kamata a shiga wurin kenan.
Abin sai haƙuri, saboda abin yana daidai da abin da mutane suke so, tunda za a haɗa samu mutum shan taba.
A gashi ya rubuto numban sa. A no, ka rubuta min kan DM na kaji. Sunna gidan hujja. Rubuto mini. Insha Allah zan sada ka da malam In Allah ya yarda kai ma ka mu cire karatun turo maka kai mana tarjama. Amma an kai mana tarjama fa ba haka za mu saka ba, za mu nemo wanda ke jin Faransanci ya auna ya duba ya yi daidai sannan mu saka, saboda abin da za a aika wa duniya ne. Ka rubuta min kan DM dina dan Allah, ni da kaina zan maka waya. Shai ga wani daga kasan.
Kuma wani lokaci, sarki zaki.
Na'am shek.
Wajen translation din, wato da za a dinga yin shi da yaren Faransancin ne a ƙasa, kuma a samu wanda ya iya ina bayani rubutun yana fassara abin da nake cewa, to da zai taimaka.
Eh. Sosai sosai, shine wannan yake ce mana zai haka.
To Allah ya saka mana da alheri.
Okay, wai daga Mali yake. Insha Allah zan haɗa ka da mal ko da yaushe ma malam ma zai karatu kan shafin malam duka gaba ɗaya kana rubutawa cikin Faransancin nan da wasu ababa da zai taimake mu sosai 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 sosai. Insha Allah. Kola na ƙarshe kai kadai shi wannan muna jiran ka. Muna jiran sa ya dawo don Allah.
Shi wannan Isa ko?
Dawowa ba fa.
Ba zai ya dawo gudu ai?
Ba zai iya dawowa ba, ai gudu ai.
A ba gudu ai, ba gudu ai.
Ai ni na so malam ya bar ni da shi kawai, ni ne daidai da shi ai.
Ba gudu ai, ba gudu ai, kati ya kare, kati ya kare, zai dawo, kati ya kare.
Tunda malam yana da mu bai dace mu yi magana ba ƙananan yara.
Zai dawo, zai dawo, zai dawo, kako yake masa hukunci.
Maganan ko nan ƙasar Yarbawa akwai irin su
Wa zatullah. A'a, da mutane ta rubuta wai wallahi gudu ai ga a da Allah yan TikTok ba gudu ai ba, ku ya haƙuri.
A Najeriya ma akwai da yawa nan ɓangaren Yarbawa, ni tun da ɓangaren Yarbawa nake a nan Lagos nake.
Okay, masha Allah.
Akwai irin su da yawa.
Okay, kola na ƙarshe da ka kira kan WhatsApp. Salamu alaikum, kai ne na ƙarshe, ba za mu ba wani dama ba kuma.
Na wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya sunan ka daga na Malam Buhari yana kan layi ma.
Sarki zaki.
Ya haƙuri, kola na ƙarshe, bari Malam Buhari ya magana, ya riga ka zuwa, ya dare kan layi. Malam Buhari nawa.
A sarki da layi a ba su, a ba su.
To bismillah, kola na ƙarshe, kai magana kan Malam Buhari.
Na'am, to assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, sarki zaki, ina maka barka da warhaka kuma ina maka fatan alheri.
Muna amsawa.
Yawa, sannan shi ma Malam Musa ina mai barka da zuwa. Sunana Injiniya Zakariya Umando.
To masha Allah, injiniya, kana tare da Malam Musa Yusuf da Sunna.
Na'am, yawa, to in ban wannan ba, da yake dai na shigo shirin daga baya ne saboda yanayin aiki, kila ma yanzu haka zaka ɗan ji ƙaran mashin haka, ina site ne.
Okay.
Amma na ji Malam Musa ɗazu suna waya suna magana da wani akan abin da ya shafi sallah.
Eh.
Haka ne ko?
Eh.
Yawwa, ni gaskiya ina cewa ba abin da Alkur'ani bai yi bayaninsa ba. Alkur'ani ya yi bayani akan komai kamar yadda Allah ya tabbatar mana cewa tibyanan li kulli shay'in ne Alkur'ani ya bayanin dukkan komai.
Eh. Eh.
Kaga kuwa Allah ba zai faɗi magana a ce ba daidai ba ce. Sai dai idan wani ne bai gane ba, wanda bai gane din ba kuma to sai mu addu'an Allah ya sa shi ma ya gane kuma.
Okay. To in ka yi wannan ka muna dunkule gane da muto.
Eh, ai ganar wanne da farko kafin mu shiga kan topic din nake son ka gane inda Allah yake gaya ma annabi wa anzalna ilaykal kitaba tibyanan likulli shay'in, mai bayani ne ga dukkan komai. Ka gane? To saboda haka Alqur'ani ba abin da bai yi bayani a kansa ba. Ita wannan sallar da kake gani
Eh, ina zuwa ɗazu ka shigo gaya kenan, malam ya tambaye shi bawan Allah nan.
ba gaya na ba ni.
Eh, to iya kuri shi yasa nace malam ya tambaye bawan Allah.
Yanzu
Ikama ya ake tada ikama a cikin Qur'ani.
Eh, to ai shi ma malam din na ƙoƙarin yin magana.
yanzu dan uwa
Mutum ɗaya ya mun yadda zan fahimta.
dan uwa
To.
Na'am, kamar muryar malam na skipping.
Eh, kaman kan nace kai da na ƙarshe ba za mu ba wani dama ba, ya haƙuri, malam yana tare da kai.
Yawa, to eh, na ce skipping haka.
Dan uwa yanzu
Eh.
Na'am.
ita wannan
Oh Allah, muryar malam gaskiya.
ayar za ka iya karanto mana ita daga farko?
Eh.
A tsaya tukunna san ayar.
Eh.
Afuwan sarki zaki, network ɗina ne samu matsala ko?
A yanzu ya tsaya, yanzu ya tsaya.
Dan uwa, cewa ne ita wannan ayar za ka iya karanto mana ita daga farko?
Ita wannan ayar wacce take magana akan tibyanan?
Eh.
A'a, Yi magana akan wannan, ita wannan gaɓar din tana da matsala ne ita.
A'a, a ɗan uwa, abin da yasa na ce ka karanto mana da ita daga farko, yadda ma ka karanta ayar, iya gabar da ka karanta ba daidai ka karanta ba. Amma jawo mana ayar da farko har ka zo inda ka zo.
To, ita wannan ayar abin da nake maka bayani a kanta shine Alƙur'ani abin da Allah ya tabbatar mana.
A'a, ba shi na tambaye ka ba. Ai ayar da ka karanto ba daga farko ka ja ta ba. Jawo ayar daga farko tukunna masu saurare su gane ma me ake cewa.
A'a, ai ba yana karanto maka ba abin da na faɗa haka ne ko a'a abin da na faɗa shi.
A'a, dama kai yanzu da ka zo da sunan cewa ba za a bi bayanin annabi ba, Qur'ani ya isa, ita ayar ba za ma ka iya janta daga farko ba zuwa inda ka ja?
A'a, ni na wuce nan gurin gaskiya. In ma ka faɗa haka, ka dai akan kankin kanka ne yau.
To jawo. Ai cewa ne ka karanto ai. A'a, to me na gaddama?
Ba sai
In fa ka karanto fa lada ma Allah zai baka fa.
a'a, kada ka ɗauke min hankali akan abin da muke magana. Ka san mun taɓa haka da kai.
A'a, wallahi ba ni ayan nan kai ka fara kawo ta, ni na fara janyo ta nace sai ka karanta, ko kai ka fara kafa hujja da wani ɓangaren ta?
Ni na kafa hujja.
To janyo ta, janyo farkon.
A ba na janyo ma duka ba, ni kuma na san ko rantsuwa na maka da Qur'ani aka zan iya kawo ta, amma mu yi magana akan gabar da muke magana akan ta tukunna, saboda ai ba wai mun zo yin tila.
A'a. To shi a'a, cewa na yi ka karanto ayar algata malam.
Kaga
Ni kuma akwai dalilin da yasa na ce ka karanto ayar, sai ka karanto sai in maka hujja da abin da ka karanto mu.
yana a'a, in ma za ka yi hujjan kana iya.
Sarki zaki.
Amma kola, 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 me yasa ba za ka karanto mana ba?
Ai ba na son abin da muke magana ne.
Eh, ba da sauka ba ne, wai ka janyo wannan abu guda gudan dai da kai magana shi da ka karanto daga farko, ba sauka da ba.
Mu ɗauki wannan maganan kawai da muke bari ka ji ma in gaya maka shi Alƙur'ani.
A'a.
Abin da Allah ya ina zuwa mana.
Kola, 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 kaga ilimi ba mai ilimi haka.
A'a, sai kana ji sarki
Kuma Qur'ani wani abu ne powerful da ba wanda zai ce ya masta kai. Yasa an baka sani ba ce ban sani ba, kawai malam ya ci gaba.
A inda ban sani ba zan ce ban sani ba ma.
Eh, to shikenan, karanto muna kama bata lokaci.
To saurare ni ka ji, zan maka bayani ne cikakke.
Very good.
Kana ji na ko? Abin da nake so kai ya kamata kuma neutral ne a tsakanin mutane a misali.
Duba, assalamu alaikum, kaji ba zaman ka muke yi ba, kaji
In mutum ya zo da bayani ya kamata a saurare shi ba wai.
A'a.
ai. Malam, ba zaman shi muke ba.
Sarki zaki, ko ka sauke shi, tsaya ka yi haƙuri.
Ya karanto, ya ki karantowa kuma ya sai kuma yana so ya kawo mana wani abin da shi, to shikenan, bari in zawo da shi.
Ka yi haƙuri, sarki zaki.
To na ji ma.
Sarki zaki, kakka fusata, abin da za a yi ko ya yi haƙuri ya karanto ayan nan daga farkonta, akwai dalilin da yasa so nake sai ya karanto ayar da kansa sai in masa hujja da abin da ya karanto, amma ya karanto ayar daga farko.
Eh, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Kola, kaga kai haƙuri, in an kai ka kira kai tambaya, shi malam da ya zauna nan ga awa kaman biyu kenan. To amma kai ka zo ka shigo muna da wani ka'idan da ba daidai ba ne. Ka gane?
Ba ka'ida ba
Eh, to amma mun baka dama, gashi nan tsakanin kai da shi, yau in kai ke karatu ka ce ya karanto, dole na tambaye ka na ce kai dai karanto mu ci gaba.
kaya.
Kawai shi kenan.
Yawwa, to ka san abin da nake magana a kan shi sarki zaki, ka dan yi haƙuri ka fahimce ni in
A na fahimce ka, ni da na baka dama, kai kana so kai ka bani blame, ka nuna cewa ni na yi ba daidai ba, yasa ka ga na abin na husata. Bismillah.
Ok, to ka yi haƙuri ka da kai har malam duk ku yi haƙuri.
A ya wuce, wallahi ya wuce, ya wuce. Ya wuce, ya wuce.
Ina son ku gane ne saboda ina son in shiryo bayani, zan janyo mai ayar kamar yadda yake so.
Bismillah. Okay.
Amma kafin nan akwai abin da nake son in gina ne, kuma ku yi haƙuri, ina son a ban wannan dama.
No, bismillah, bismillah, bismillah. Tun da mallam ya ce baka dama, bismillah.
Yawwa, Alƙur'ani farko mu abin da Allah ya ce mana ko Allah ya ce wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi, sai ya ce wa muhaiminan alaihi fahkum bainahum bima anzalallah wala tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min alhaqi, sai ya ce li kullin, dukkan komi da ka sani.
Eh.
Allah ya ce ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, mun sanya muku shari'a da manhaji shine tsari.
Ina son ka gane wannan.
Na'am.
To kaga akan wannan kuma bayan nan akwai wata gaba da aka yi magana.
Sarki zaki, ka gane?
Na'am Sheikh. Na'am.
Ni ba shi na tambaye shi ba. In ya gama bayanin ya dawo wannan ayar da na ce ya karanto, tunda dai ya iya karatun nan.
Eh.
Ai ni ba cewa ne bai iya ba, ko cewa ne bai iya ba?
Eh.
Assalamu alaikum.
A baka ce bai iya. Ma kola ba karatu baka iya ba fa.
Ban ce bai iya karatu ba.
Fahimta yake son a gane. Shi yasa ce ka karanto wannan daga farkonsa. Ka gane kola?
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam kola, kana ji na? Eh, kana ji na kola?
Eh, ina jin.
Eh, in ji malam wai ba karatu ya ce baka iya ba, a ba haka yake nufi ba. Wannan ayan da kake karanto, ka karanto daga farkonsa, za ka samu amsan da kake buƙata.
Assalamu alaikum. Eh.
Eh, in ji malam, wai ba karatu ya ce baka iya ba.
Eh.
Amma wannan ayan da ka karanto yake son ka karanto daga farkonsa, za ka samu amsan da kake so. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Wa alaikum salam. Ku yi haƙuri wallahi. Ina kira ta WhatsApp ne wallahi, wani ne ya kira ni ta kasa sai network din ya tsinke.
Wayyo, kai haƙuri.
Ka fahimce ni ko sai?
Eh, in ji malam ba, ma je zan maka magana na ƙarshe, in ji malam, wai ba karatu ya ce baka iya ba. Amma wannan ayan da ka karanto da farkon, da ka karanto shi da farko, za mu samu mu ma za mu samu amfani, kai ma za ka samu amsan da kake buƙata.
To shi malam ya karanta mana. Ka gane ba to ya yi haƙuri da Allah.
To bismillah, to mun
Amma in ina son ya san cewar ba wai ba zan.
na.
To yanzu malam, kafin in karanto ƙalubalen da tunda ka ce Qur'anin tibyanan ne li kulli shay'in.
Eh. Na.
Wallahi na yadda. Amma yanzu cikin karatun da muka yi na yi tahaddi na ce babu inda Allah ya ambaci kalmar raka'a a Qur'ani.
Eh.
Magana ta da na faɗa na ce babu, akwai?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Eh, to, ya haƙuri, malam na magana da kai.
Sarki zaki, network ɗin shi ya ɗan samu problem, ai haƙuri zai dawo.
Na damunsa.
Dawa ina.
Ni ne network ke damuna ko kai?
A ba kai ba, shi kola. Network ɗinsa ke damun.
Eh, ni ne.
Sarki zaki, maganar da na faɗa cikin abin da muka tattauna na ce babu inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ma ambaci kalmar raka'a a Ƙur'ani.
Now. Eh.
Ballantana har a zo a rigima akan raka'o'in. Ɗan uwa, wannan maganar da na faɗa akwai ayar a Ƙur'ani?
Na ban jika ba malam, da Allah ka dan yi haƙuri ka maimaita.
Cewa na yi a Ƙur'ani babu inda ma Allah ya ambaci kalmar raka'a ko raka'at. Idan akwai wannan ayar ba mu ita.
Wace aya?
Baka ji abin da na ce ba? Eh?
Saboda kaman kana magana kana kakkatsewa. Kana magana.
Cewa ne a Ƙur'ani gaba ɗaya babu inda ma Allah ya ambaci kalmar raka'a. Ballantana raka'at, ballantana a zo rigima akan raka'o'i. Idan akwai ayar da Allah ya ambaci raka'a ba ruku'u ba, yana so kawo min ayar.
Ya ambaci raka'a.
Eh.
Eh, raka'a, kawo min ayar.
Sai dai ruku'u babu.
Babu. To amma yanzu ka yadda akwai raka'a ko babu?
Eh.
A sallah
Eh.
akwai.
Shikenan, kala sarki zaki ya yadda da hadisi wannan. Kada ya bata mana lokaci.
Ban yarda da hadisi ba. Ban yarda da hadisi.
A ƙwarai.
Wato wurin ana kai dan sunna ne fa.
A'a.
A wallahi wannan dan sunna ne, rabu da shi, zai wahal da mu ne kawai sarki zaki.
Kaga
Dawo sarki.
daidai yake da ridda.
Eh?
Wanda da sunna ya rida.
Ya shikenan, ba komai, tunda kai ma kayi riddai yanzu. Ka yadda babu akwai abu a Qur'ani amma akwai shi a hadisi.
Amma ga malam ya nuna kai dan sunna ne fa.
A ni Ni ba dan su a da dai ya san a sunna, dan in ya ganna a ida ya san ni.
Amma gashi a nan injiniya, dan Allah injiniya, wala yanzu kai abokina ne.
Ni ma na san shi.
Injiniya,
Kuri in maka bayani.
a nan ka yadda cewa ba shi a Qur'ani, amma kuma gashi kuma ka ce ka yadda kuma a zahiri.
Wai in kalmar raka'at ina ji ba ta
Eh, na'am. Ba ta Qur'ani.
ba ruku. Ka gane?
Eh.
Muna tare, sarki zaki.
Eh, kace ba ta Qur'ani.
Ka san shi a ba inda Alkur'ani ya rubuta ya ambaci raka'at kamar yadda malam ya faɗa.
Ba raka'a ba, raka'a ba, ko da kalmar raka'a.
Wa ko da ba raka ba mara.
Raka'a raka'at ai jam'i ne na raka'a, ko kalmar raka'an ma babu. In ko akwai inda take a Qur'ani, kawo.
Ai ni na riga na gama magana tun farko, na gaya ma duk wanda yake bin Qur'ani shi baya karya kuma baya kama kame.
A'a, to ai yanzu ni ban ce kai ƙarya ba, Allah baka haƙuri, Allah ga ta malam injiniya. Amma abin da nake cewa kalmar raka'a
Wannan. Ka gane?
Na.
Yawwa, in ka ɗauko magana ka yi haƙuri sai ka ɗan saurare.
Eh, a'a, ai
Na.
Kalma
wallahi barka ji, na rantse maka da Allah, sarki zaki.
Ma na.
Daga nan ne aka samu.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan cikin tirela za su zo. Kaga yanzu wannan program din inda za a ce kana iya daurewa ya kai har magariba, duk wanda zai zo da irin wannan ka ƙyale mu da shi, ka zira mai ido ka ga yadda za mu yi da shi, wallahi za ka sha mamaki.
Wallahi injiniya, ka ban na ji kunya injiniya.
A'a, wannan Malam Musa ko kana ji ko?
Na injiniya.
Malam Musa, kana ji na?
Eh.
Ina son Malam Musa ne, yana ji na?
Yana jin ka wallahi injiniya, yana jin ka.
To da Allah da Annabi kada ya cika baki. Kana ka gane magana na addini zama ake a zube ban kwariya da zuciya.
A injiniya, ga Malam Musa ya ga Malam Musa ya sunnatar da kai nan fa.
Wannan ya haƙuri in faɗa abin da ya haƙuri in faɗa abin da zan faɗa.
Eh.
Ya haƙuri in faɗa abin.
A wallahi fada, wallahi fada, fada.
Shi ai shi shiryawa ya yi ya zo ya zauna haka ne ko kuma wannan lokaci nashi ne.
Fada injiniya. Haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Maganan ka haka ne.
A'a, ɗan uwa, daga tafiya yake.
Maganar zama
Shi yasa injiniya, a kana nufin kama a bar ka je ka shirya ka dawo kenan ko?
ba wai in shirya in je in dawo ba. Kaga magana na addini, kaga alƙur'anin nan, wallahi jiya da shi ma bai yiwuwa, babu wani addini.
Na'am.
A'a, to ai kaga daga cikin jahilcin da suke yi, sarki zaki, ja da Qur'ani daban, ja da ku daban.
Injiniya, na'am.
Ka gane?
Eh, na'am shek.
Ja da Qur'ani daban, ja da ku daban, ko ku ɗin ku ne Qur'ani. Ka lura? Yana daga cikin talbisin da kuke wa mutane, sai kuka mai da kanku ku ne Qur'anin, da haka wanda ya ja da ku ya ja da Qur'ani.
Na'am.
Da labarin tambaye ka, tsakanin ɓangaren su Sale da ɓangaren su Masussuka da ɗan gungu,
Zai ja da ni.
Eh.
suna jayayya su isu tsakanin su ko ba a yi? Kai ban ma san a tafiyar ba wani ɓangare kake. Shin kana ɓangaren Sale ne ko kana ɓangaren su ɗan gungu ne?
Eh, ta
Ni a wuri na Sale ba ma musulmi ba ne ai.
kai injiniya.
Yawwa, to ka ga yanzu a gurin ka tunda Sale ba musulmi ba ne, su kuma suna ganin cewa ɗan gungu ma yaudaran mutane yake yi, bai ma yadda da Qur'ani ba, mabiyin hadisi ne.
A'a, ba za
To yanzu kaga tunda ku akwai waɗanda suke kallon kuma ba yadda kuka yi da Qur'anin ba, su ma suna kallon ku haka, kuna kallon su haka. Yanzu asalin in mun ɗauki wannan ka'idar taku, ja ake da Qur'ani, dukkan ku ba kuma yadda da Qur'anin ba, saboda sashen ku da sashe duk kuna jayayya da Qur'ani.
Sale ai kaga ba shine Allah ba, ba shine wanda in ya yarda da addini tabbata ba.
Okay, kai kuma kai ne, ku kuma ku ne yanzu.
Ina son a'a, ni ne na buɗe baki na gaya maka ko Allah ne ya faɗa a cikin Alƙur'ani magana Allah
Yau to yanzu ina so mu bambanta abu biyu, fahimtar ku akan Qur'ani da kuma Qur'ani suna da bambanci. In ka ce duk wanda ya ja da ku akan fahimtar ku da Qur'ani ya musa, to yanzu kuna ja da su Sale, su suna ja da ku, kuma duk kun ce Qur'ani kuke bi, to a cikin ku waye ya yadda da Qur'ani yadda ta gaske?
ya.
Idan su suna tuhumar ku da in kun ja da su kun ja da Qur'ani, kaga ba ku yadda da Qur'anin ba. Idan suna tuhumar ku kuma in kun ja da su kun ja da Qur'ani, kaga kuma ba ku yadda da Qur'anin ba. Kenan asalan yanzu in an haɗa ku ku duka guda biyun, ana ma buƙatar ku yadda da Qur'ani ne dan ba ku yadda da shi ba. In ku a'a fahimta sashe da sashe ne ba a yadda da fahimtar ba, to kaga yanzu sai kai wa ragowar mutanen hukunci.
Ku daina cewa mutane ba a yadda da Qur'ani ba, maƙiya Qur'ani. Shine abin da nake so ƴan uwa su gane a nan gurin.
Yau wato ka ji a bakina na ce maka kai makin Qur'ani ne?
A'a, me kace?
A'a.
Sarki me ya ce?
Ni a wuri na Sale musuluncin shi ma bai tabbata ba, sai ka tambaye ni dalilai.
Eh.
Amma
Me dalilin ka?
A'a, wannan kuma ba sai mun, a'a, sarki zaki, ba sai mun tambaye shi dalili ba, kar a shiga wani guri.
A bai ma bai ba shi ba.
Amma ni ina so sarki zaki mu dawo kan abin da muka fara magana akan shi. Ce maka na yi raka'a da ake magana, raka'a raka'a.
Eh.
Ka yadda babu ita Qur'ani?
Malam ji shi wai a'a injiniya, a'a.
Ka yadda babu raka'a a Qur'ani?
Injiniya. Na'am.
Sarki zaki, muna tare?
Eh, muna tare injiniya.
Yau ya kamata mu dinga kwalla da mutane, mun zo nan ba a warware ba, a tsallaka can ba a warware ba, a tsallaka can ba a warware ba, dan Allah.
A'a, ai ba tsallaka muka ba, misali ko na bayar.
Eh, amma injiniya ai da raka aka fara.
To dawo kan raka'a.
Sai
Maganar da na faɗa na ce maka kalmar raka'a akwai ta a Qur'ani.
kana ji ya
Sarki zaki, tambayar da in na zo daga ƙarshe zan
ko
Amma injiniya su Sale da sauransu ba topicin ba ne, topicin ne kan maganar raka abin da shigo da kai kenan.
rufe, zan ba shi amsa.
to me yasa Malam Musa ya tsallaka ya kira Sale?
A ai ya baka example ne, ya baka example ne cewa an
Abin da ya sa misalin da ka kawo ka nuna cewa muna jayayya da Ƙur'ani, shi yasa na baka wannan misalin. Sai na ce a bambanta ja da Ƙur'ani da kuma ja da fahimtar ku. Fahimtar ku daban, Ƙur'ani daban. In ko duk wanda ya ja da fahimtar ku ya musa Alƙur'ani, to yanzu sashen ku iku kuma musu kuke da Ƙur'anin, ba ku yarda da shi ba. Shine dalilin da yasa na kawo example da wannan. Amma dawo, kakka tafi. Ina so yanzu mu dawo kan maganar raka'a. Wannan kalman ta raka'a akwai ta a Ƙur'ani ko babu?
Dan saurare ni Malam Musa, da Allah dan kaɗan.
Ina sauraron ka ɗan uwa.
Kana fahimta na, amma me
Da Allah injiniya, menene cikakken sunanka banda injiniya?
ji suna na Abdulaziz Zakariya, mun saba haɗuwa da kai a zauren wannan malam wannan na Tudun Wada, ga sunan shi nan ba wallahi. Da yake wallahi ina kan aiki, ina sa ne program ɗin ya dan mamaye ne ya
To ai yanzu tun da kana kan aiki ka ce baka shirya ba, ka bari ran da duk za a yi program, ranar Lahadi nake yi. Kai shiri da kyau sai ka
eh ranar Lahadi.
kuma a yanzu ke yi ai ya haƙuri mu karasa ta, kana ji na?
zo.
A
Ina jin ka.
Ka gane? Ko muna magana akan raka'a ne, ku yi haƙuri da Allah ku dan bani in yi bayani dai ku fahimce ni in fahimce ku. Ni yanzu ko Malam Musa gwara kai da Salani a wurina.
a
So 500, kana ji na?
eh.
Saboda ban ji ka
Kan mu tafi maganar Sale, dawo maganar raka'a.
A Malam Musa ba ya yarda da hadisi ba.
kai ne ka haɗa ni da shi, kai ka kira shi.
Amma ina zuwa da mu bar maganar Sale, mu bar maganar Sale, mu tsaya kan maganar raka yafi. Mu bar maganar Sale, ya kuri.
Yau wato ita raka'a da kake ji da gani, kana ji na?
Eh eh eh
Alƙur'ani bai kira ba, ya dai kira kalma ce ta arruku.
eh.
Alƙur'ani duk wanda ya ce maka akwai ba gaskiya ba ne, ni kuma akwai ban santa ba.
To
To yanzu to ka yadda cewa sallar asuba raka'a biyu ce?
Ka fahimce?
Eh?
Na'am, ban ji ka ba sosai.
waka raka biyu ne.
Ka yadda sallar asuba raka'a biyu ce?
Injiniya, wa alaikas salam.
Assalamu alaikum.
Malam wai
Cewa ne ka yadda sallar asuba raka'a biyu ce?
Raka'a biyu nake yi garanti ma kuwa.
Yawwa, to kaga yadda da cewa sallar asuba raka'a biyu ce.
eh
A yayin da kai da ba ma kalmar raka'an a Qur'ani, kuma ka yadda sallar asuba raka'a biyu kake yi.
eh.
Wannan shine dalilin mu na cewa kai mabiyin hadisi ne.
To kaji?
Ni ba mabiyin hadisi ba ne ko kusa. Sai wani su Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, Musnad Hanbal, Musadar, su Hakim, su Imam Bayhaqi, su Imam Nawawi, kana ji ko?
Eh.
Ni a wurin gaba ɗaya wannan bayanin ba.
Yanzu ajiye.
A okay, ina gani kaman fahimtar ne kai dan hadisi ne amma ba na Buhari ba ko Muslim ko su ba, amma hadisi dai kana bi.
Eh, fa bi ayi hadisin da Alqur'ani ya ambata, ni dan hadisin Qur'ani ne, amma ba hadisi bayan Qur'ani ba.
Eh.
A'a, wannan hadisi dai ya ka ji sarki zaki.
Wato a cire a kai dan hadisi ne amma a cire Buhari ko.
Sarki zaki, wannan hadisi ne da suke zagi shi mabiyin hadisi ne, kar ya ɓata mana lokaci.
Na'am shek.
Ba
Ka san dalilin da yasa na faɗa haka?
To kan
Bai kamata ba, shine magana ta yanzu take gasgata sarki zaki da na ce maka
baki na ka
eh na'am.
ƙarya ne. Babu wani musulmi a duniya da ya isa ce zai bauta ma Allah da Qur'ani tsurarsa. Kaga ya yadda a abin da yake ibada ne yana bauta ma Allah da shi babu a Qur'ani, amma kuma yana bautar Allah da shi.
Eh.
Kaga ni da na yadda da hadisin manzon Allah da kai da hadisin manzon Allah. Yanzu kaga ka ƙara samun natsuwa akan natsuwar da kake da shi cewa ba za a bi Qur'ani shi kaɗai ba sai an bi karantawar manzon Allah. Wannan Malam Zakariya, Malam Injiniya, mu je nukta ta gaba.
Eh.
Sallar da masussuka yayi kwanan nan a Abidjan da iƙama da komai, irin wannan sallar kake yi?
sosai.
To yawwa, to yanzu ina so yanzu da Allah ka bani ina ne inda Allah ya ce a cikin Qur'ani in za a yi sallah a iƙama, umarnin ɗaya kenan, sannan irin wannan iƙamar kaifiyar yadda aka yi ta. Da Allah ko za ka iya faɗa mana ita a cikin Qur'ani?
To masha Allah, tambaya ce ko? To kuma da Allah ina buƙatar Allah kada a tare numfashi na.
Eh.
Abin da
A'a, ba taron numfashin ka za mu, abinda ba zai yiwu ba malam injiniya. Kai ka yi bayani yanzu kuma ka ce annabi ba zai bayani ba.
a'a, bari, ban ce maka annabi ba zai bayani ba, kuma ban taɓa buɗe baki na ce ma annabi bai yi bayanin Qur'ani ba. Ka ji daga gare ni, ni Zakariya'u, tunda muke
To idan annabi ya yi bayanin Ƙur'anin, yana cikin Ƙur'anin ne ko yana wajen Ƙur'anin?
kana ji? Abin da nake
To yanzu ba mu iƙamar da kuma hujjar yin iƙama a Ƙur'ani, kalashi muke so kawai.
bayanin, masha Allah, ita iqama dungurungun, kana ji ko? Ko mutum ko kada ya yi ta, na farko ita ba ta zama ba ta, rashin yin ta bai nuna cewa sallar ka bace ba.
Ina ji.
Ina son ka gane wannan. Ka gane? In na yi ta, ni ban ga laifin yin ta ba, in kuma ba a yi ta ba, kalmomin da ke cikin ta gaba ɗaya kalmomi ne wanda Qur'ani ya karɓa, ba su saba ma Al-Qur'ani ba. Ka gane?
Ni ba shi na tambaye ka ba, abin da na tambaye ka. A kudinci abin da wancan ɗan uwa naka ya gina ya ce ba za ka yi abu ba sai ka samu umarni daga wajen Allah. Farko tukunna ina ne inda Allah ya umarni cewa in za a yi sallah sai an yi iƙama? Sannan lafazi da lafazi muke buƙatar ta cikin Ƙur'ani.
Lafazi.
Ya lafazin yadda aka karanto ta ya karanto ta haka kafin a yi sallah aka tayar da ita, haka muke buƙatar ta cikin Ƙur'ani.
Malam Musa, kana ji na ko? Bari ba
Ina jin ka ɗan uwa.
ina jin ka a last program kana cewa masu Qur'ani ka san su sun san ka, to wallahi baka san mu ba. Ka ji na rantsi maka.
To na ji ba komai. Amma dai yanzu in ma ban san ku ba yanzu ba wannan baganin nake buƙata ba.
Ya
Ina ne inda Allah ya ce in za a yi sallah a iƙama ban gurin a Ƙur'ani?
ka yi haƙuri ka daina taron numfashi
To na daina, ina jira kawo gurin.
ba, domin majority su sun saba wa Qur'ani. Na farko kenan, sai akwai lafuzza da hadisai da suka zo na cin mutunci ne ma ga manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Ba wannan na tambaye ka ba, kakka shiga wani babi. Ka gane?
Ina
Abin da nake so da kai yanzu, magana ce fa muke ta Ƙur'ani.
iqama
Sai kuka ce Ƙur'ani da shi kaɗai za a bauta ma Allah, duk abin da ya zo wanda manzon Allah ya bayanin addini ba a buƙatarsa, ma dama ba a cikin Ƙur'ani aka gan shi rubuce ba ƙarara.
mu da yin
Yanzu maganar iƙama muke yi. Ina Allah ya ce in za a yi sallah a yi iƙama, kuma wannan iƙamar da aka yi da lafazinta da su hayya alal sala hayya alal fala qad qamatu sala, a ina yake cikin Qur'ani? Kalas kawai ka ba mu aya ka ce Allah ya ce kaza, shikenan. Kaga daga yanzu mu ma mun samu hujja, mun kama wallahi.
ai na farko bari ka ji. Na farko an kira lokaci yayi an tada ita ake sanar ma al'umma in public.
Eh, ina ji. A'a, ba ka gane ba dan uwa. A ina Allah ya ce in za a yi sallah a tada iƙama?
An yi ta.
Sai ka faɗa mana gurin farko.
Na fa gane nake baka.
To ba mu.
Na gane amsa ce nake baka, Malam Musa.
Eh. A to ai ba aya ka ja bayi, bayani kake yi ayi.
Iya. Ayya.
Ayya kuma?
Kai ba ai ba aya ka ja ba, kuma ba hadisi ka. Ina son ka gane in abin da ka mun ne nake ma, ina hadisi ka ja zan ja aya dan ba magana annabi ba.
Eh. A'a.
Ai sarki zaki bai buƙatar ni sai na ja hadisi. Saboda duk musulmin duniya da suka yadda da wannan sun san cewa maganar idan za a yi iƙama ga daga inda hujjar take da kuma lafazin iƙamar.
Eh, ai
Muna
Ka lura?
Injiniya ba gane Malam Musa shi ya yarda da hadisi. Yasa kai ne baka yarda, yasa shi ba shi yana son ka kafa masa hujja ne da Qur'anin da kai da shi kuka yarda da ita. Amma hadisi ba shi kai baka yarda da ita ba.
Ne. Mu fara ta inda muka yi ittifaqi kafin mu zo ta inda muka yi saɓani.
Eh eh.
Yawwa, to ta inda muka yi ittifaki ni da kai shine a cikin suratul Jumu'a, amma dan Allah in zai ya banna in sauka.
Ke. A ci gaba.
A gane. Mu kuma muna ba da sako ne domin al'umma ta gane. Ka gane ai sarki zaki.
Ci gaba. Ci gaba.
Yawwa, a cikin suratul Jumu'a Allah ya ce idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati. Ga yau ranar Juma'a.
Eh.
Allah ya ce fa ila zikrillah, ku zuwa ga ambacin Allah. Muna da yaƙini ana yin kiran sallah, ka gane? To kaga ina tsinci ka kira sallah, Qur'ani ya nuna mun za a kira sallah, ya ce kuma ku bari in tafi zuwa ga ambacin Allah. Kaga bana zargin ka, kuma na yadda Qur'ani ya ambata mun akwai shi, zan yi shi. Wannan ita ce aqida Qur'aniya. Ba wai shi yadda yake kallon ta ba, ba haka ba ne.
Okay, kai wannan bayani, kai wannan fahimta kenan ko?
Na muna tare ko sarki zaki?
Muna tare, muna tare. Ga waya na je low battery.
To sarki zaki, tunda wayanka ya je low batir.
Ya je low battery.
Yanzu ni alkawarin da zan mashi dan uwa injiniya, idan Allah ya kai mu darasi na gaba.
Eh.
Dan Allah ya yi ƙoƙari kada ya je site, ya samu guri mai kyau ya zauna da network ɗinsa, sannan kuma ya yi ƙoƙari ya bi mutum daga farko.
Na. To ba.
Tambayar da na mai ba fa amsar da ya bari, ni ban tambaye ka kiran sallah ba, iqama na tambaye ka farko tukunna.
Eh.
Na ce hujjar yin iqama a Qur'ani, ina Allah ya ce a iqama in za a yi sallah? Sai ka kawo maganar idan nudiya lis-salati min yawmil juma'ati, wanda kai maganar kiran sallan ma da kai kake yanzu.
Eh, injiniya, bar malam yayi magana saboda kai ka zo sabon sati. Ba ma son malam bai da addu'a ba wayan ya mutu.
Kai
Ya haƙuri.
yau wato ni abin da nake cewa sarki zaki, tun da yanzu ya kawo wannan ayar da na ce ya karanto ta daga farko bai karanta ba.
Eh.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim, sai ya ce wa ji'ina bika shahidan ala ha'ula'i, sai ya ce wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Akwai dalilin da yasa na tambaye shi sarki zaki.
Na'am shek.
Idan sati mai zuwa ya zo, in na zo zan fara bayani daga wannan ayar da ayoyin da suke da alaƙa da ita a Qur'ani.
Na'am.
Abinda Allah ya ce wa yawma nab'asu fi kulli ummatin shahidan, ranar da za mu tayar da kowace al'umma cikin ta akwai waɗanda za su ba da shaida daga kankin kansu. Sai Allah ya ce waji ina bika shahidan ala haula'i, muka zo da kai za ka yi shaida akan waɗannan. Idan ka lura ayar ita kanta abu biyu ta haɗa. Ta haɗa akwai Ƙur'ani, akwai annabin da ya zo da Ƙur'anin don ya bayani akan Ƙur'anin. Da Allah ya ce wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan, mun saukar maka da Alƙur'ani, ba fa nan ana nufin tibyanan likulli shay'in ba da ma'anar cewa wai Ƙur'anin shi zai yi bayanin kansa, ba manzon Allah ba ne zai yi bayani. Idan Ƙur'ani ne zai bayanin kanshi, da Allah me amfanin Allah subhanahu wata'ala a Ƙur'ani ayoyi guda biyu ya ce bil bayyinati waz zuburi wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun? Me amfanin Allah ya ce wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun? In dai Qur'anin zai yi bayanin kansa, me amfanin annabi bayanin Qur'anin? Ba shikenan sai annabi ya kawo Qur'ani ba ya ajiye sai ya gaba, Qur'ani ya yi bayanin kanshi.
Na'am, na'am.
Ka lura?
Na'am.
To ita ayar ita kanta abu biyu ta haɗa. Akwai annabi, sannan akwai kuma Ƙur'anin.
To
Sai ku kuka ɗauki abu ɗaya sai kuka ajiye ɗaya. Wannan shine idan Allah ya kai mu sati mai zuwa zan zo zan ɗora bayani akan wannan ayar.
Na'am.
ina
Sannan inda za ka fahimci cewa kun fahimci ayar ka fahimta ta kuskure. Bayani idan Ƙur'ani ya akwai direct akwai indirect. Akwai wanda zai fito kai tsaye ya faɗa maka abu, Akwai wanda zai tura ka wajen wani ya ce ya je kai maka bayani. Daka duk bayanin da manzon Allah ya yi na Qur'ani a madadin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi. Yadda kuka yadda wancan ma bayani ne, wannan ma bayani ne. Shi yasa kaga Allah ya ce maka fasalu ahlad dhikri in kuntum la ta'lamu. Ilimin hadisi ba ku san shi ba, ba ku da alaka da shi, kamata ya ku tambaye waɗanda suka sani in ku ba ku sani ba. Amma sai kuka shiga cikin wanda Allah ya ce bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wilu. To sarki zaki, alƙawarin da zan mai yanzu, ya yadda Qur'ani tibyanan likulli shay ne, amma ka tambaye shi maganar raka'a ya ce babu.
Na'am. Na'am.
Ɗaya kenan. To maganar irin waɗannan tibyanan likulli shay'in zan zo duka zan ba da amsa sati mai zuwa da izinin Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Saboda haka ɗan injiniya mabiyin sunnan manzon Allah ne, ya yarda da sallah raka'a biyu, ba inda Allah ya ambaci raka'a a Qur'ani, ba kuma inda Allah ya ce ayi sallar asuba raka'a biyu. A hadisin manzon Allah aka ambace ta.
Na'am.
Saboda haka muna maka munna da ka fahimci cewa ba za a yi addini ba sai da sunnan manzon Allah dan uwa. Muna maka godiya, Allah ya saka da alheri sarki zaki. Saboda haka duk wanda yake da magana a cikin su, sati mai zuwa a haɗa a tattaru.
Zan tabbatar maka da cewa ni dan Alƙur'ani ne.
Okay, amma yanzu kai dan suna ne, sati mai zuwa zaka fita kenan ko?
Ban ma taɓa ya ce na shiga, amma tuntuni na bata.
To ba da wa bar malai wani addu'a injiniya.
A har yanzu ka batta da baki, amma a aikace kana aiki da ita.
Allah
Yadda ka ga Fir'auna, Allah ya ce wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa.
eh na'am.
Sun musata da baki, amma wallahi zuciyar ta tabbatar da cewa gaskiya ne. Na rantse da Allah sarki zaki, in za a bashi aljanna da makullinta.
Na'am.
Yanzu ya yadda ai shi akwai sallah azhar, akwai la'asar, akwai magariba. Duk Qur'ani kuma a nan mun kawo mun ce salloli guda biyu kaɗai Allah ya ambata. Daga sallar alfijir sai sallar isha'i.
Na'am.
In kuma ya isa a darasi na gaba ya zo ya ba mu sunan sallar azhar da la'asar da magariba a Qur'ani. Sunansa kawai muke so.
Masha Allah, masha Allah. Mun gode.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Amin, mun gode.
Kana ji?
A injiniya, a ya isa, bari next week. Wallahi ya mutu, wayan ya mutu, ya kuri.
Ya dawo sati mai zuwa.
Okay, insha Allah. Mun gode shek. Shek ya muna addu'a kenan. Ai muna addu'a kenan shehi na.
Wa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.